Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Amfanin busasshen ɓaure wajen ƙarin ƙarfin maza.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau batun namu akan busasshen ɓaure ne. Abubuwan da za mu tattauna a wannan bidiyon guda huɗu ne, su ne kamar haka. Na farko, manyan matsalolin ma'aurata. Na biyu, matsayin ɓaure ta ɓangaren abinci. Na uku, amfanin busasshen ɓaure ga ma'aurata. Sai na huɗu, yanda ake amfani da busasshen ɓaure. Busasshen ɓaure yana da matuƙar alfanu wajen mu'amalar ma'aurata. Ana amfani da shi ne wajen magance mafi yawa daga matsalolin ma'aurata. Ku dai ku ba ni aron kunnuwanku domin tattaunawa a kan waɗannan batutuwa. Abu na farko da ya kamata kowa ya sani shi ne, ingantaccen abinci mai gina jiki yana da alaƙa mai ƙarfi wajen inganta rayuwar auratayya. Don haka hanya ta farko domin magance kowace irin matsala ta saduwa ita ce gina tsarin abinci mai ƙunshe da sinadarin protein da dangin vitamin waɗanda suke taimakawa wajen inganta alaƙar ma'aurata. Manyan matsalolin saduwa. Kafin yin bayani game da amfanin busasshen ɓaure ga ma'aurata, yana da kyau na zayyano manya-manyan matsalolin saduwa da suka fi yaɗuwa tsakanin ma'aurata. Matsala ta farko shi ne raunin maniyyi ko kuma rashin fitar da maniyyi mai ƙarfi. Matsala ta biyu, saurin kawowa ko kuma rashin kawowa kwata-kwata. Sai matsala ta uku, ƙarancin sha'awa ko rashinta baki ɗaya. Sai na huɗu, jin zafi yayin saduwa, sawa'un jin zafin a ciki ne ko kuma a gaban ɗa namiji ko kuma ita kanta ‘ya macen. Matsayin ɓaure ta ɓangaren abinci. Ɓaure ɗan itaciya ne mai daraja, domin Allah ma subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da shi a cikin Alƙur'ani. Masana sun bayyana cewa ɓaure busasshe shakundum ne wajen tarin sinadarai masu gina jiki, hakan ta sa ake masa laƙabi da raina kama ka ga gayya, domin yana ɗauke da sinadarai dangin vitamin da kuma sinadaran da suke ƙara kuzarin ɗan adam. Haka ta sa ya zama kanwa uwar gami wajen kyautata alaƙar ma'aurata. Amfanin busasshen ɓaure wajen mu'amalar auratayya. Amfani na farko, yana ƙara ruwan maniyyi ga maza da mata, musamman saboda yana ƙunshe da calcium da magnesium da potassium da kuma sinadarin zinc. Haka kuma yana kai ɗauki wajen aikin samar da wasu ƙwayoyin halitta masu alaƙa da ɓangaren saduwa. Fa'ida ta biyu, yana magance gazawa wajen mu'amalar auratayya, tare da warware matsalar rashin haihuwa ga mata da maza. Fa'ida ta uku, ɓaure busasshe yana ƙara ƙarfin maza, domin yana yin uwa da makarɓiya wajen samar da wani sinadari mai suna amino acid, wanda shi ke da alhakin fitar da sinadarin nitric acid mai taimakawa wajen buɗe ƙofofin jini, wanda hakan zai bayu wajen tunkuɗe jini da ƙarfi zuwa ga sassan jiki, musamman gaɓa ta sandan namiji, wanda shi ne jigo wajen mu'amalar aure. Yana ƙara ni'ima ga mata kuma yana ba da dama wajen haihuwa da ɗaukar ciki. Yadda ake amfani da ɗan busasshen ɓaure. Domin fa'idantuwa da busasshen ɓaure, za a yi amfani da shi ne a matsayinsa na magani ba abinci ba, ma'ana a ci kaɗan ba da yawa ba. Idan an sami ƙwayoyi na shi wannan busasshen ɓaure, to za a ci ƙwaya uku ne zuwa huɗu a rana, ma'ana safiya zuwa dare. Idan kuma gari ne, a zuba ƙaramin cokali a ruwa a sha a shayi ba madara safe da yamma, za a ga abin mamaki. Ko kuma idan mace ce take so ta samu ƙarin ni'ima, sai ta zuba wannan ƙaramin cokali a ƙaramin kofi, sai ta zuba ruwan madara, sai ta sha, za ta yi mamaki wajen samun ni'ima sosai. A ƙarshe dai a fahimci cewa alfanun busasshen ɓaure na da tarin yawa a jikin bil'adama, ba wai ya taƙaita ba ne ɓangaren saduwa, a'a, yana da matuƙar amfani wajen kiwon lafiya baki ɗaya. Ku ci gaba da bibiyar wannan channel namu Domin kawo muku cikakken bayani akan amfanin ɓaure ga lafiyar ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.